Ka ainihin sa mu dace da rahamarka da gafararka da kuma ‘yanci daga wuta a cikin wannan kwanaki na ƙarshe wanda muka shigo ainihin na watan Ramadan. Wannan tambayoyi, ga tambayoyi kamar haka. Ta ce, "Assalamu alaikum, don Allah ina son ƙarin bayani akan zakka. Ga waye ne kuma akan mene ya kamata mutum ya dinga cire zakka? Sannan kaman idan an baka kyauta misali ta gold kuma ya wuce girman abin da zaka iya biya, dole ne a cire zakka akan kyautan?" To, na farko, zakka akan yi ta ne akan abubuwa da suka shafi kuɗi, gold and silver, wanda su ne a yanzu suka koma kuma ainihin kuɗaɗen da muke da su na wakilci a cikin takarda. So idan sun kai nisabi za a yi zakka. Haka akwai zakkar dabbobi, ita ma wanda yake kiwo, idan raƙuma sun kai biyar ga abin da za a bayar, akuya ɗaya, in sun kai 10 ga shi nan dai, haka nan shanu in sun kai 30, haka nan ainihin tumaki da awaki in sun kai 40. Wannan su ma ana in sun kai nisabi akwai zakka. Sai kuma abin da ya shafi kayan noma, shi ma idan aka yi ruwan sama, ka yi noma da ruwan sama, za ka ba da 1 over 10 na abin da ka cire idan ya kai nisabi. Idan kuma wannan shuka kai kai ban ruwa ka wahala, za ka ba da 1 over 20. Sannan akwai abin da ake kira rikazi. Yanzu rikazi shine dafnul jahiliya, abin da wani ya je a jahiliya ya je turbuɗe, sai to na rami ya ɓoye, sai kuma Allah ta'ala ya karɓi ransa ba a sani ba. Ka zo ka sai land ko ka sai gida ko aka cikin jeji, kawai kana tonon rijiya ko kuma kana saran abin nan, kana ƙoƙarin tona kila foundation, sai ka tarar da akwati cike da kuɗi ko cike da gold. To irin shi ma yana da zakka 1 over 5, za a kasa biyar a ba da khumusi. Sannan akwai abin da ya shafi shi ma zakka na abin nan kayan kasuwanci, wanda kuɗi bai tsayawa, kaya ba tsayawa, shi kan za ka kiyasta kuɗin kayan da kuma kuɗin hannu, in sun kai nisabi ka yi zakka da kuɗin da ke hannunka. Shi kansa gold da kika yi magana, shi ma yana da zakka. Kamar yadda kika ce in an baka kyauta ne, to wannan kyautar da aka baka ba za ka fitan mai da zakka ba sai shekara ta zagayo. Idan ta zagayo sai ka mai zakka. In kana da kuɗi daban da za ka iya fitar da zakka sai ka yi, in babu sai ka kai ko dai a rage darajarsa a baka wanda yake ƙasa da shi, a baka kuɗi ka mai zakka, ko kuma abin da ya kama da shi. Allah ta'ala ya sa mu dace. Wannan ta ce, Please, I would like to ask about the authenticity of 99 names of Allah and how it can be used for supplication. I heard that not all the names came in the Quran and Hadith." Yes, it is true. There are some of the names that are not authentically sourced from Quran and Hadith, like the name As-Sabur. I know As-Sabur is one of them. It is there. Inshallah, I will find out. I will make some findings. I will bring out the names that were not authentic. Inshallah, I will let you know. And the manner or the way you can use it for supplications is to use any of the names of Allah subhanahu wa ta'ala in order to invoke Allah and to ask Allah for anything. More especially if you are looking for sustenance, you want to be rich, you say, Ya Razzaq or Ya Raziq or the enricher, enrich me. So this is one of them. Ya Rahmanu Arhamni, O the merciful, have mercy on me. Ya Ghafur Faghfirli, Ya Ghaffar Faghfirli, O the most merciful or forgiven one, O Allah, the most forgiven, forgive me. You can do all this. And you can also combine all the names and say, "Oh Allah, I ask you the names of your names that are beautiful names that are known to me and those that are unknown to me. Oh Allah, give me this." This is also allowed. Allah said, قُلِ ادْعُوا اللَّهَ أَوِ ادْعُوا الرَّحْمَنَ أَيًّا مَا تَدْعُوا فَلَهُ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى. In another verse, he said, وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا. Certainly the beautiful names belongs to Allah subhanahu wa ta'ala. Invoke Allah with those names. Tambaya ta gaba, number 3, she said, "I want to give out zakat for my gold, but the price of selling gold has not been available in the market because of the COVID-19 incidents. All the vendors tell you they don't know. So what is one supposed to do? Time for payment of zakat is due." Well, number one, you either wait for a while, waiting for the time of this COVID-19 to come and elapse, because definitely it is going. It is there in the hands of Allah subhanahu wa ta'ala, and He will take care of that.
And another thing is, maybe you may decide to say, "Okay, let me make a comparison." Maybe you ask someone that has bought a gold in recent times, what is the price then? Then you can use its price and give out zakat on it. Tambaya ta huɗu, don Allah malam, ina mai neman ƙarin bayani akan zakatul fitr da yanda ake yin ta da kuma suwaye ke yin ta da kuma wanda ya kamata a bawa, sannan da lokacin da ya fi dacewa a yi ta. Nagode. A zakatul fitr ita ce zakar da manzo Allah alaihi salatu wasallam ya farlanta akan musulmi. Namiji ko mace, ƙarami ko babba, ɗa ko bawa, in dai kai musulmi ne za a fitar ma da zakka. Ko da kuwa ranar sallah aka haife ka da safe, za a fitar ma da zakatul fitr. Kuma inda ake fitar da ita shine akwai mudun nabi, a auna shi, wannan mai kama da kwaf ɗan ƙarami, a auna shi sau huɗu, shine na mutum ɗaya. Akwai kuma sa'i wanda yake hudun wannan mudun nabi shi zai yi sa'i ɗaya. To idan sa'i ɗin ne, sai a auna guda ɗaya a madadin mutum ɗaya. So in kana da family, ka auna naka, ka auna na matarka ko matanka, sannan ka auna na 'ya'yanka, sai a ɗauka a ba miskinai, a ba talakawa wanda suke ko kusa da kai ko abin da ya kama da shi. Na biyu kuma, ana bayar da ita daga abincin da a galabiyan mutanen gari suka fi ci. Wannan shi aka fi so. Kaga kamar mu Abuja shinkafa aka fi sani, so karki kawo mana gero ko dawa ko masara, kawo mana shinkafan nan, tunda mu abana'u shinkafa ne. So tunda ita kike ci ki bayar. Amma in bata samu ba, ko gero aka samu ko dawa, babu laifi, amma dai shi aka fi so. A ciyar daga abin da mutane suka fi ci, kuma a bayar da abin da yake lalle mutum zai iya a bayar da ita, ya kasance mutum zai iya samu ya shirya abinci ya ci, domin Annabi alaihi salatu wasallam cewa ughnuhum an tawaf bi hadha al-yawm, ku wadatar da mutane daga zagayen neman abinci a ranar sallah. So babu hikima, shi yasa a Sayyidina Abdullahi Ibn Umar ya ce Annabi ya ce man addaha qabla salati fa hiya zakatun maqbula, wa man addaha ba'da salati, ay salati al-eid, fa hiya sadaqatu min as-sadaqat. Duk wanda ya ba da zakatul fitr gabanin aje sallar Idi, to ta zama zakka karbabbiya, amma wanda ya bayar bayan sallar Idi ta zama sadaka kawai. So yana da kyau a tabbatar an bayar da ita kafin wannan lokaci, kafin a fita Idi, don mutum ya shirya ya ci abinci ya tafi, don shine sunna a ci abinci ranar Idil Fitr kafin a tafi. Ranar Idin kuma Adha shi kuma ana bari ne sai an dawo daga Idi. Wannan dai shine. Abu na gaba shine, idan da hali aka ba mutum zakatul fitri, to kuma a bashi abin da zai tanaji. Kila ki ba mutum shinkafa a dan hada da yan kila a sayo dan kilo 2 ko 3 na nama a hada masa kayan miya, ko a bashi kuɗin cefane, wannan ma yana ga cikin ihsani. Amma in kin ba da shinkafar kaɗai ta yi. Su a zamanin Annabi alaihi salatu da dabino ake, wanda yake zaka iya cin sa, shi yasa zaka ji an ce afiya Idi, dan dabino kana iya cin sa, ko kuma ainihin daskararren nono, kindirmo, duk ana yi da shi. So ashe kaga su idan zaka ba da shinkafa, ya kamata ka bayar da ita lokacin da zai ishi mutum har ya iya shirya dafa ta. So shi yasa ya tabbata a cikin athar na magabata, ana bayar da ita, ana iya bayar da wannan zakatul fitri kwana 1 ko 2 kafin ranar sallah. Wasu ma suna ganin a'a, kana ma bayar da ita ko da tsakiyar Ramadan ne, kamar yadda Imam Ahmad ya ce. Kuma talakawa ake ba don su samu abin da za su ci a ranar sallah, kasu je suna neman abincin da za su ci. Wannan dai shine a taƙaice bayani a taƙaice na zancen zakatul fitr. Allah ta'ala ya samu dace. Ta. Na'am, wannan tace assalamu alaikum alakata malam, da Allah ina neman ƙarin bayani akan halaccin saukan Alƙur'ani tare da jama'a. Misali kaman ku rarraba watan falle-fallen Alƙur'ani hizib-hizib tsakanin ku na Ƙur'ani, kowa ya ɗauki inda zai karanta sai ku samu ku sauke. Shin ya halatta? Eh, ya halatta, domin akwai a cikin Muwatta Sayyidina Umar suka yi karatu da waɗansu, amma abunda bai dace da sunna ba shine a zo ana ɗaga sauti ana ruɗa waɗansu suna, domin Ƙur'ani yana da jazaba. In za a yi sai a yi shi da sautin da ba zai ja hankali wani ko zai ruɗa wani ba. In kun yi haka kamar ku 60 aka waye karanta hizib ɗaya, wannan aka yi tawassuli babu laifi, amma kuma kar ya kasance don kasuwanci, bi ma'ana mai da ku kawai 'yan kwangilan sauke Ƙur'ani. Don haka yana da kyau shi ma ɗin idan mutum bai iya ya samu waɗansu suka yi, ba wai laifi ba ne, amma ba a so ne a mai da Ƙur'ani ya zama kawai abun saukewa don biyan buƙata a ƙi aiki da shi. Manufan Alƙur'ani Na farko shine a yi aiki da abin da ke cikinsa na hukunce-hukunce da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayar a ciki. Na biyu kuma a yi tadabburinsa. Na uku sannan a karanta shi don samun lada. Na huɗu kuma a yi tawassuli da wannan karatu don samun biyan buƙata. Abu na gaba, tambaya ta gaba ta ce, malam, muna tarawih a gida da yara, sai limamin ya manta ya raka'a ɗaya sai ya yi sallama. Ya za mu gyara wannan sallar? Yadda ya kamata a gyara ta, lokacin da aka tuna cewa raka'a ɗaya yi, sai a tashi a kawo ɗayar, ko da kuwa an yi waɗansu raka'o'in guda biyu bayan ta, sai aka tuna waccan da aka yi ta farko raka'a ɗaya ce, to sai a tashi a kawo ɗaya, sai a haɗa da manufan haɗawa da waccan ɗin. In an haɗa, sannan sai a yi tahiya a sallame, sai a yi ba'adiyya. Ya tabbata a cikin hadisin manzo Allah alaihi salatu wassalam, sun yi sallan azhar ko la'asar, suka yi raka'a biyu, annabi ya sallame, har ma ya tashi ya je gaban masallaci ya je zauna. Mutane suka fita suna hira. Daga baya aka samu wani Zulyadaini ya zo ya tunatar da annabi, annabi kuma ya sake sa aka yi sahu, ya sake dawo aka cika raka'a guda biyun kuma aka yi ba'adiyya. Wannan abin da ya kamata a yi kenan. Amma idan har ta riga ta kwana yanzu kam, to shikenan, sai dai a yafe an batta a haka, tunda an riga an bar wajen. Tambaya ta gaba ta ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina da tambaya, menene hukuncin wanda yake gaba kuma babu wani dalili, ma'ana shi bai san menene silar faɗan ba, kuma shi wannan bai mishi magana, bai mashi magana? To gaba dai haramun ce. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce gaba tsakanin musulmi a haramun ce. Ya ce bai halatta, la yahillu li muslimin an yahjura akahu muslim fawqa thalathin. Bai halatta ga musulmi ya ƙaurace wa ɗan uwansa fiye da kwana 3. Ma'ana su hazo su haɗu, wannan ya kau da kai, fa yu'ridu hada wa yu'ridu hada, wannan ya kau da kai, wannan ya kau da kai, ba sa sallama tsakaninsu, wannan haramun ne. Kuma hadisi ya nuna cewa duk mutanen da ke gaba, kowace ranar Alhamis da Litinin akan kai wa Allah files ɗinmu, sai ya ce ya gafarta wa kowa, sai fa wanda suke gaba, sai ya ce waɗannan guda biyun ku jira har sai sun shirya. Ashe kaga ya nuna aikin mai gaba ba a karɓa. Allah baya karɓar aikin masu gaba har sai sun shirya. So amma idan wanda ya ƙoƙarin a shirya ɗin ɗayan yaƙi, shi wanda ya ƙoƙarin a shirya Allah zai karɓi aikinsa. So a yi ƙoƙari a ga cewa lalle an samar da hanyar sulhu, ko dai ta hanyar inviting wani ya shiga tsakani ko abin da ya kama da shi. Mu ta ce tambaya ta takwas ta ce, shin mutum zai iya amfani da audio na karatun Ƙur'anin malamai wajen ƙarawa kanshi karatu tunda yanzu babu a fita zuwa makarantu? Ansa eh, mutum zai iya sa audio na karatun Alƙur'ani yana saurare kuma yana ji yana ƙara gyara karatunsa, wannan ya halatta. Tambaya ta tara, yaya hukuncin wanda ya ce shi ba zai ɗauki azumi ba sai ya ga wata, bai yarda da labari ba, sannan idan ranar Idi ta zo sai ya tafi Idi amma yana da azumi? Wannan ya saba sunnar manzo Allah alaihi salatu wassalam. Kamar yana nuna kenan cewa shi ya fi ba zai amfani da labari ba, kamar ya fi annabi kenan. Dan annabi alaihi salatu wassalam a rayuwarsa wasu ma malamai suna ganin sau ɗaya ga wata, wasu ma suka ce ma bai taɓa gani ba, duka labari ake bashi kuma ya karɓi labarin nan. To kai asuwa kai asuwa dan wake a hotel ka ce ba za a baka labari ba. Annabi alaihi salatu wasallam yana nan hadisai da dama. Ga hadisin Abdullahi dan Umar ya ce an yi kallon wata, duka mutanen Madina aka yi kallon wata da sahabbai ba a gan shi ba, amma shi ya gan shi kuma ya gaya annabi, kuma annabi ya ce a ɗauki azumi. Haka kuma akwai hadisin ba ƙauyen Balaraben da ya zo daga ƙauyen Bala, daga ƙauye fa ya zo, ƙauye fa, kaga dai iyakar dai jahilci kenan, daga ƙauye ya zo ya a Madina an zo an yi kallon wata ba a gan shi ba, amma ya zo ce ya Rasulullah ra'aitul hilal, na ga wata. Sai annabi ce atashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah, ka shaida ba wanda ya cancanta a bauta ba da gaskiya kuma ni manzo Allah, sai Allah kuma ni manzo Allah. Ya kala na'am. Yace ya Bilal azim fin nas, Bilal je kai sanarwa a cikin mutane a tashi da azumi. Ashe kaga wannan bai dace ba a ce an ga wata mutum ya ce sai ya gani da idonsa. To idan ka ce sai ka gani idonka, makaho ya za ka yi da shi? Dole makaho shi labari ake bashi, tunda ba za ka ɗauke shi ka kai sama ka ce taɓa nan ga watan nan ba. So wannan ma ya kamata, domin da Qur'ani ya ce faman shahida minkum shahara, ba shahida yana nufin wanda ya gani ba, a'a, wanda yake halarce na raye lokacin da watan ya kama shine shahida. Ba ana nufin faman ra'a minkum shahara ba, ba ana nufin wanda ya ga wata ba, a'a, wanda yake raye watan ya kama shine man faman shahida.
Sannan zuwa idi da azumi shi ma Annabi ya hana. Ar-Rasul alaihi salatu wasallam ya haramta ya azumi ranar idi guda biyu, idil adha da idi abin nan. Saboda haka in ma yana son ba a azumi dai a ranar. Ko da kuwa azuminsa bai ɗauka da mutane ba, ya zo yana son zai a ranar idi ta kama dole ya sha ruwa, daga baya yaranka wannan azumin ɗaya. Wannan shine hukunci. Allah ya sa mu dace. Tambaya ta gaba ta ce mai sallar dare ne ba shi da hadda, to zai iya buɗe Alƙur'ani yana karanta a cikin sallar sa na dare? Eh, zai iya. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, tana da bawanta da yake mata limanci baya da hadda, ta bashi Qur'ani yake buɗe yana karanta yana jin sallah. Saboda haka ya halatta. Amma abun da ba a yadda ba shine a ce sallan farilla ko kuma karatun Fatiha a ce sai an buɗe Qur'ani. Amma nafila ya halatta tunda gashi ya zo a cikin athar na Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Tambaya ta ƙarshe ta ce ina azumi ne da yamma, ina azumi ne da yamma sai na ga baƙin abu ya fito min amma ba jini ba, har na sha ruwa ban ga jinin ba, sai da asuba na ga jinin, ya azumi na ɗin yake? To baƙin abu da kika gani, in dai har lokacin hailar ki ta riga ta kama, bi ma'ana kwanakin za su fara a wannan lokacin kika fara ganin wannan baƙin, to ya nuna haila ce ta zo. Saboda haka sai ki haƙura da wannan azumin, ki sha ruwanki. In ma da yamma ne, babu zancen ki ƙarasa, ci abincinki kawai, ki ja kaya kawai ki abin nan, babu zancen sai kin ƙarasa, tunda azumin ya tsaya da garin haila. Alama ce ta haila idan shi wannan baƙin abun ya zo, don dama jinin haila baƙi ne kamar yadda Annabi ya faɗa, damul haidi damun aswad ya uraf, ai baƙin jini ne sananne. Saboda haka tunda har wannan baƙi ya nuna alama na wannan hailar, sai dai kila ta samu gosilo ne, watan ta fara zuwa bata ƙarasa ba, wani abu ya riƙe ta sai zuwa da ta zo. So yanzu wannan azumi naki kawai ki ranka shi shine mafi alkhairi. In kuma kina da wannan masaniya sai ki sha ruwa, in kaman azhar ne ko la'asar, karki wahal da kanki ce sai kin ƙarasa. Zancen kamun baki babu. Allah ta'ala ya samu dace. An ce akwai tambaya da aka yi wadda an yi bayanin ta a baya, insha Allah.
Akwai tambaya ne ta yi.
Okay.
To ta yi dogon bayani akan tambayar, so ba za a iya sa ta Biyu, so dole sai dai ma bayani.
a cikin nan ba. Okay, to.
Abin da take cewa shine ta samu matsala da mai gidanta. So irin an yi mata early stage marriage haka.
Na'am.
So da suka zo ana tare, sai su bayan sun haihu sai suka samu matsala da mijin, sai ta koma gida.
Haka.
Bayan ta koma gida, tana gida kusan shekara ɗaya, shi bai zo ba kuma ba a yi ƙoƙarin raba auren ba. To a ƙarshe dai tana cikin wannan zaman jiran sai wani ya approaching ɗinta yana son ta. Sai ta ce mashi tana da aure. To shi kuma bai yarda ba, sai ya ci gaba da ƙoƙarin dai ya samu ya yi magana da ita. Ta dai nuna mashi cewa tana da aure har ma da yarinya. To a ƙarshe dai aka zo aka raba auren. Iyayenta suka shiga aka raba auren. So bayan an raba auren, so shine shi kuma sai ko ya ji labari ne ko wani abu makamancin haka, sai ya dawo.
Shi mijin?
Da shi wanda yake neman.
Eh, okay, wanda yake neman ta, Eh.
aure. Sai ya zo yana neman ta yanzu.
Tunda an raba.
Eh, so ita kuma yanzu tana doubting, tunda dai an ce neman aure da aure haramun ne. To yanzu da ya dawo yana neman ta, shi yana claiming ai bai sani ba a can baya.
Haka.
To yanzu ya halatta?
To Bayanin da Malam Hamis yake yi na tambayar da aka turo mai dogon bayani, ya ce mata ce aka yi mata early marriage, kuma suka sa bayan ta haifu suka samu matsala da mai gidanta, har ta koma gida kusan shekara ɗaya shi bai je ba, kuma ba a dawo da ba a sulhunta ba, har wani kuma ya zo ya ganta yana tsammanin ba ta da aure, ya zo ya fara neman ta aure, sai kuma ta gaya masa yana da aure. Haka dai ya matsa ya matsa dai ta gaya masa yana da aure. A ƙarshe sai aka zo aka yi sulhu, aka nemi saki, kuma shi mai gidanta ya sake ta. Bayan ya sake ta, sai shi wancan ɗin da yake son ta ɗin ya dawo kuma yanzu zai neme ta. Shine take ganin kamar tunda an ce ba a neman aure akan aure, tana jin cewa kamar bai dace ba. A nan wancan dai na farko ya yi kuskure, tunda ki gaya mashi kina da aure sai ya ɗauke ƙafa. Matsawan da ya dinga yi a wannan lokaci ya saɓa wa Allah. Kuma alhamdulillah tunda dai an tsare ba a yi wani abun da yake an saɓa wa shari'a ba, yanzu tunda har auren ya ƙare da mai gidanki na farko, shi ya halatta ya neme ki in idda ki ta ƙare, shi ma sai idda ta ƙare, don ka a yi nema cikin idda shi kansa.
Sai in idda ta ƙare ya zo ya neme ki, ya halatta ki aure shi. Wannan shine bayani. Illa an hana neman aure a cikin aure, kuma wannan yayi kuskure, ya saba wa Allah, sai a istighfari. Wallahu a'lam alam. Amma ya halatta ku yi aure tsakaninku. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نعوذ بك من كورونا فيروس. اللهم إنا نعوذ بك من كورونا فيروس. اللهم اكشف عنا كورونا فيروس. اللهم ادفع عنا كورونا فيروس. اللهم ارفع عنا كورونا فيروس. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اجعلنا ومعنا وإننا جيلا نحب الربانية كجيل الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبوح قدوس رب الملائكة والروح. سبحان رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.